أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Yusuf. A yau da yadda Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 93 daidai cikin suratul Yusuf. Idan ba mu manta ba, ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam dai sun fahimci Annabi Yusuf kuma sun gane shi, kuma shi ma bayyana kansa gare su. Sun fahimci kuskuren da suka yi kuma ya nema masa gafarar Allah tabaraka wa ta'ala. Bai riƙe gaba ba da kuma ƙiyayya. Bai ɗauki abin da suka yi masa a baya ba ya dinka dakonta har ƙarshen rayuwarsa. Domin ba a dakon fitina, ba kuma a dakon baƙin ciki. Duk da ɗan adam abubuwa sukan iya damunsa, amma lokacin da ɗan adam ya maka wani abu, wani lokacin ba ka ɗora kanka dakon wannan abin kai ta dako, domin wahalar da kai zai nauyi gare shi. Idan kana gaba da mutum kana dakon wannan gabar, wannan gabar nauyi gare ta. Da haka ka ƙare rayuwarka kana ta dako na abin da kana da damar da za ka sauke shi. Kuma idan kai wannan dakon ba wata riba za ka samu a cikinta ba. Kuma idan ka mai da martani kan ɓarnar da aka yi maka, wanda ɗan adam da ɗan adam ne, ba wai an taɓa hurumin Ubangiji ba ne, ba wata riba da kake ci a kai. Ɗaukar fansa ba ta da riba, sai dai idan ka yi ne don Allah. Duk wani abin da in kai ba lada Allah tabaraka wa ta'ala zai baka ba, ba ta da riba. Daɗin duniya kaf shine ɗan adam ya yi rayuwar da zai ci ribarta. To shi sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bai ɗauki wannan abin ya yi ta dakwanta a rayuwarsa ba. Kowane ɗan adam yana buƙatar taimako, ko mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimakawa ɗan uwanka da ya zalunci, kuma ka taimakawa ɗan uwanka da aka zalunta. Suka ce ya Rasulullahi, wannan dai da aka zalunta mun fahimci yadda za mu taimaka masa, to shi kuma wancan da ya zalunci ya za mu taimaka masa? Sai ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunta, kun taimaka ba. Kenan algardu babu wani ɗan adam a duniya face yana buƙatar a taimaka ba. Mai ƙaunarka da wanda yake ƙinka duk suna buƙatar taimakonka. Wanda yake gaba da kai da wanda yake nuna maka soyayya, kowane yana buƙatar taimakonka, kuma kowane za ka iya amfani da shi ka samu lada wanda ƙarshe za ka shiga gidan aljanna da shi. Babu wani abu a cikin duniya shiririta ce, kamar gida ne na wasan kwaikwayo. Yau ka ga mutum a fito a sarki, in an jima ka gan shi a bola yana tsince tsince. Yau a ce wani shi ke da ƙarfi, amma idan ya fito a zahiri ka ga ya zama wani abu daban. Manzo Allah ya kira duniya la'ibun wa lahawun. Allah kai maɗaukakin sarki ya ce duniya la'ibun ne mai wa lahawun, ya ce wasa ce, shiririta ce, kuma babu komai a cikinta. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mal'una, ce duniyar ma tsinanniya ce. Abin da ba a tsinewa a duniya ba zikirin Allah ne, da abin da ke da alaƙa da zikirin Allah. Ita duniya da kake ta kallanta ba wani aba ce, ba komai a cikinta. Wasu sun rayu kafin kai, kuma wasu za su rayu bayan baka nan. Ana iya tuna labarinka wataran, wataran kuma labarin naka ma ba za a tuna ba.
Duk abin da kake sha'awa a duniya yake burge ka, Allah na iya sanya fitinarka a cikinta. Muna ƙaunar dukiya, muna ƙaunar 'ya'ya, muna ƙaunar mata. Babu wanda a ciki Allah bai kira shi ko fitina ba ko kuma ya ce maƙiyanmu ne. Kuma waɗannan su ne abubuwan da aka yi ta ziyiri na duniya da ita ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwama wal an'ami wal harsi. Waɗannan abebaɗai na dukiya da ɗan adam yake sha'awa, kuɗi, zinari da azurfa, gona, mata da 'ya'ya, su suka tattara suka samuwa da ɗan adam duniya. To amma a cikin Alƙur'ani sai da Allah ɗaya bayan ɗaya ya faɗa maka babu wanda ba bala'i ba ne gare ka a cikinsu. Hatta matarka da 'ya'yanka aka ce wasunsu wallahi aduwwun lakum, maƙiya ne gare ka. Dukiyar da kake kallo aka ce fitina ce. To ɗan adam sai ya ga cewa duk abin da kake ta yunƙurin sai ka samu, to kuma bala'in da ke cikinta kuma ya wuce tunaninka. Matar da ka runguma ba ka so ka sake ta, Allah tabaraka wa ta'ala na cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbansa ya ce fattaqu duniya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron waɗannan matan ne da kake so. To haka ma dukiya, haka komai nata. Abin da kake sha'awa, fitinarka da bala'inka na cikinta. Ka samu kuɗi baka so ya ƙare, kuma zai ƙare. Ka samu mulki, kana iya ƙoƙarin ka tabbatar wannan mulkin bai salwanta ba, wallahi sai ya salwanta, ko ya barka ko kuma ka barta, dole sai an yi guda. To ita ce duniya. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fahimci duniya, shi yasa bai ɗauki dakon waɗannan abubuwan ba. Yanzu 'yan uwansa su yake taimaka musu. Shi yasa lokacin da suka tabbatar da cewa su sun yi laifi, kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam Allah ya fifita shi a kansu, suka sallama komai, ya ce Allah ya gafarta musu. Shikenan. Kuma ya ce la tasrib alaikum yau, ya ce wallahi daga yau ba fallasa, magana ta kare. To kuma shi kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ci gaba da mu'amalarsa ta rayuwa. Ba maganar 'yan uwansa ake ba yanzu, shi dai a ɓangaren janibinsa ya yafi. To akwai kuma wani ɓangare daban, domin yanzu sun nemi gafara Annabi Yusuf ne alaihi salatu wasalam, sun gaya masa sun yi kuskure, sun yi itirafi da zunubansu, ya kuma yafe musu, ya kuma ce ba fallasa. Amma kuma akwai babban ɓangare na mahaifinsu. To shi kuma wace irin mu'amala zai da su? Sun yaudare shi, sun yi masa abubuwa da suka jefa ya cikin baƙin ciki mummuna. Shekara da shekaru yana kuka har mahaifin ya makanci. Kuma me ya jawo makancewarsa? Abin da suka yi marni su ɗayan nashi. Yadda Annabi Yusuf ya shiga cikin ƙangi na wahala da ƙunci, mahaifinsu shi ma ya shiga wani irin ƙangi na wahala da ƙunci. Ƙarshe abin da ya fi so a duniya a jikinsa Allah ya tafiyar da shi. Idanu. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya nema masa gafara, kuma ya faɗa masa ai duk tausayin da suke kallo ya ji musu, Allah ya fi tausayin su fiye da shi. Shi yake ce shi Allah huwa arhamul mai rahimin. Duk a cikin masu tausayi da rahama da jin kai babu wanda ya kai Allah. Shi kuma Allah yana tausayi. Allah ka ƙara tausaya mana. To shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ya tura su da wani saƙo zuwa mahaifinsu.
Saƙon na magani ne domin shi ne farko. Idan akwai tashin hankali da matsala, babban abin da ake fara yi shine a gaya za a fara samun sauƙin cuta. Idan ka kalli mutum a ƙasa ranga-ranga ya ji ciwo, abin da yake gabanka yanzu ba kana tunanin waye masa rauni ba ne. A'a, ya za a iya samu lafiya kafin a fara tattauna waye masa ne rauni. Shi sa ko da shari'a za ka yi, idan ka zo ka tarar wani ya cutar da wani, ga jini na fita a jikin mutum, abin da ya fi muhimmanci shine wannan da jini ke fita a jikinsa a nema masa ne lafiya, ya samu sauƙi, kafin a fara tunanin waye masa daidai, waye bai masa daidai ba. To wannan shine abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi. Wannan shine farkon mataki da ya ɗauka domin an ba shi labarin matsalar da mahaifinsa yake da shi, na mahaifinsa ba ya makanci. Mahaifin annabin Allah ne, Annabi Yusuf shi ma annabin Allah ne. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, yake cewa izhabu.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Ya ce izhabu bi qamisi haza, ya cire rigarsa ko kuma wata daga cikin rigunansa wanda ya taɓa jikinsa. Ya ce to izhabu, ku tafi, bi qamisi haza, da wannan rigar tawa, ku tafi da ita, ku je can Falasɗin, can ƙasar ta Kan'ana, ku tafi gurin. Fa'alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta akan fuskar mahaifina, ta inda zai shinshine ta, za ta taɓa jikinsa, ya ati basira, ganinsa zai dawo. Kada kai ma ka zo ka ce bari ka gwada. Idan aka waye gari ka ga mutum ya makance, sai ka ce kai ma a ɗauko rigar ka tsimman ka aje a jefa a yi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi. Akwai wasu abubuwa waɗanda yake annabtaka ne, mu'ujiza ce. Duk da wasu malamai sun faɗi maganganu na ɗabi'a na ɗibbu, kuma sun yi maganganu sosai akan abebaɗan da wannan rigar ta ƙunsa. Domin rigar tana ɗauke da asa na shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kowane ɗan adam yana da irin ƙanshinsa idan ka jima da mutane. Kowane ɗan adam yana da irin warinsa idan ka jima da mutane. Kuma shi ma mutum bi itibarin ainihi yana da nashi irin warin. Shi yasa dabbobi suna iya gane warin wane da wane. Dabba tana iya bambance warin mai ita da kuma warin mai mara ita. To wannan rigar taka tana irin wari irin naka idan ba ta ɗauki lokaci mai nisa ba. Wasu al'ummar Allah Ubangiji ya musu baiwa na su iya gano wari irin na mutane. Ɗabi'a ta ɗan adam, ɗaiɗaikunmu mukan iya gane takun mutane. Za ka tara kana da 'ya'ya masu ɗimbin yawa, amma kuma har kakan iya gane takun wane da wane sun bambanta. Shi yasa daga lokacin da wani yake tahowa, kana cikin ɗaki sai ka ce wane ne? Sai ka ya ce eh baba ni ne. Domin duk yadda kake kallon al'umma sun tari iri ɗaya, kowa yana da wani abu wanda irin nashi ne shi kaɗai. Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ya san irin ƙanshin ɗansa, amma kuma kada ku manta annabin Allah ne. Akwai addu'o'i da annabawan Allah suke yi na waraka ga wata cuta, amma addu'a ce ta mu'ujiza. Ba ana nufin wannan addu'ar idan ka aikata shi kai kuma za ka samu irin wannan warakar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Sahal ibn Hunayf, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana makaho. Ya ce ya Rasulallah, ka taimaka min da addu'a, idona nake so in zo ina gani da shi. Sai Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in za ka iya taimaka min da wasu addu'o'i kai a karan kanka. Manzon Allah ya bashi addu'a, ya ce ka karanta wannan addu'a, ni ka taimaka min, zan yi nawa kai kai naka. Mutumin ya yi addu'a, a ƙarshe ke ce Allahumma shafi'uhu fiyya wa shafi'ni fihi. Yana gama addu'ar mutumin nan shi ma fartar da basira, sai idanunsa ya bayyana ya dawo. Addu'a tana nan ma'arufiya ne, amma in ka ɗauka ka karanta makaho ba zai warke ba. Domin ba warakar ba a mujiradin ne addu'a take ba, a mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ai yana da sanda wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da shi wa ma tilka bi yaminika ne ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Me ke hannunka Musa? Ya ce sanda ce. Ai kiwo ake da ita, akwai kuma wata buƙata ta daban da ake yi da sanda, Allah ka santa. Ya ce Annabi Musa jefar da ita. Ya jefar da ita, sai ga ta zama katuwar macijiya. Qala khudha wala takhaf, ka riƙe ta macijiyar, domin lokacin ma da ya gani ai shi ma gudu yayi. Walla mudbiran walam me yu'aqib. Aka ce ba a Musa ka dawo, inni la yakhafu ladayyal me mursalun, ani manzanni ba sa jin tsoro a inda nake. Ka dawo Musa, ka riƙi sandar, babu komai. Yana riƙarta sai ta dawo. Allah ce sanu idu hasirata halmi ula, yanda take a da haka za mu dawo da ita. Amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya bar duniya sai ka ɗauki sandar, in ka jefar da ita za ta samar da maciji? Ba ta samar da maciji, domin wannan kasancewar sandar ta zan macijiya ba a sandar abin yake ba, mu'ujiza ce ta annabin Allah. Shi yasa waɗanda suke ta karatuttuka da ƙoƙarin wai su gane sandar Annabi Musa da wani itace aka yi shi, duk itacen da aka faɗa maka an yi ka da shi, sai kuma ka je ka ɗauko itacen an yi ta da shi, bi ma'ana ka ɗauko itacen ka je ka yi amfana da shi, ka yi irin sandar daidai, ba za ta yi ma abin da sandar Annabi Musa take yi ba. Domin ana buƙatar ruwa, ya doki dutse, fanfajarat minhu ithnata asharata min aina qad alima kullu unasin min masharabahu. Ana buƙatar ruwa da ƙishi, ita dai sandar ya doki dutse da ita sai ta dare, sai gashi an samu idanu ruwa 12. Kowace kabila ta Banu Isra'ila tana da mashayarta. Wannan sandar ita aka doki teku da ita, tekun yami ya dare, sai gashi an ka fanfala ƙarfa kana kullu firqin ka tsodil azim. Shi ma sai da aka samu hanyoyi guda 12. Amma ku gane duk waɗannan abubuwar ba a sandar abin yake ba. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan rigar tashi da ya ce a jefawa mahaifinsa a fuska a shafa masa ita, wannan ba yana nuni cewar wannan rigar da za ka riƙe ta yanzu ka sanya mutum a fuska shi ma me zai daina kallo ba, domin ba a haka abin yake ba. Abin yana cikin mu'ujiza ce ta annabtaka. To wasu kuma malamai suka faɗi wasu maganganu waɗanda yake maganganu ne masu zaman kansu kuma na daban. Suka ce a'a, ƙanshin ne na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wannan warin ba na so in yi amfani da wannan kalmar. Da haka bari mu dawo akan me ƙanshi, mu ce ƙanshin Annabi Yusuf ne wanda shi ne abin da mahaifin yake buƙata ya samu mai sauƙi, domin daga lokacin da ya shaƙi wannan ƙanshin to komai na jikinsa zai dawo daidai, domin baƙin cikinsa rashin wannan abin ne a rayuwarsa. Idan kuma ya samu shi kenan. Kusa za ka iya samun wani mutum kamar ya zama kamar mahaukaci mahaukaci, haka ne? Kaga mutum kansa kamar wani iri, kaga ana ta tunani wai me ke damun wani, Me ke damun wani? Ka gaba ɗaya ya rikice, sai dattijai su taru su ce kumar aure. Da ya samu amarya washe gari sai ya warke. Sai ka zo ka ce, to ya aka yi aure yake warware matsalar me ƙwaƙwalwa? A ita ya rasa. Idan ya rasa sa sai ka ga yana wasu abubuwa kamar yana taɓin me hankali. Haka ita ma mace in ta kai wata gaba da aka yi tana wasu abubuwa kamar tana da taɓin me hankali, da za ka yi mata aure sai ta warke. To wasu malamai suke cewa ita wannan riga da take ɗauke da mai ƙanshi na jikin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ita ce abin da baban ya rasa. Yana jinta baƙin cikinsa gaba ɗaya ne ya sauka, kan nan duk wani abin da zai warware masa cutarsa ya tabbata, sai a warware sai katar har idan ma ya buɗe, domin rashin Annabi Yusuf ne alaihi salatu wasalam. Ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in. Allah sarki Yusuf, wato in kai bawan Allah ne, bawan Allah ne. Ya ce ku taho min da iyalanku gaba ɗaya, saboda an isa. Shi ne ka samu mulkin kuma ka samu ƙarfi. Waɗanda kake fara taimakawa su ne wa ahalanka. Idan Allah Ubangiji ya maka arziki, waɗanda ake so su fi kowa morar arzikinka su wane ne? Waɗanda suka fi cancanta su mori arzikinka, suka fi kowa cancanta su more su, su ne waɗanda yake ɗan uwanka ne na jikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani daga cikin sahabbansa da aka saukar da ayan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Abu Talha al-Ansari ya ce ya Rasulullahi, aya ta sauka, an ce babu wanda zai kai gaci na alheri hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ce wallahi har sai kun ciyar daga abin da kuke ƙauna. Domin ana so idan mutum zai ci da dukiya, wa atal mala, ya ba da dukiyarsa ala hubbihi, a bisa yana ƙaunarta. Kuma can aka ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Ba a so dan adam a cikin dukiyarka sai ka ɗauko wacce tafi kowane ya muni, ita ce za ka yi niyyarta kawai ka zaro ka ciyar, baka fahimci waye Allah ba. To lokacin da aka saukar da wannan aya, wannan sahabi Abu Talha al-Ansari ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, me za ka yi? Sai ce na ta wata gona Bairuha, duk duniya na fi ƙaunar tafiye da kowace irin dukiya. Ya ce na ba da ita sadaka fi sabilillahi. Kamar ka duba duk gidan da ka fice ta shi a nan garin nan, kana da gidaje sun kai 10, kana da wani gida guda ɗaya ka fice ta shi a garin nan saboda girmansa da amfaninsa, ka ce ka ba da gidan fi sabilillahi. Kuma sai hakan ta faru. To abin da manzon Allah sama yi domin ladan ya zama cikakke, sai ya karɓi dukiyar sai ya ce ya mayar da ita cikin danginsa, domin su dangi ba a wasa da su. Shi ne aka ba su Ka'ab irin Maluku, aka sa ba su Hassan ibn Sabitu, aka ba sauransu waɗanda yake dangi ne nashi, a ciki aka raba wannan dukiyar. Shi ta daga lokacin da Allah ya sa ka samu wata dama, to kada ka manta da danginka, kar su wahala in kana da yadda za ka yi. Kun san kishi da hassada ta fi yawa a cikin mai dangi fiye da waɗanda ba mai danginka ba. To daga lokacin da ka iya dannewa ka taimakawa danginka, duk da wasu za su ci gaba da cutar da kai, ka yi haƙuri, to wata alama ce nuna za ka yi wa al'umma adalci, ko da ko al'umma za su cutar da kai. To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ce musu wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya ce ku zo min da ahalinku gabaki ɗayansu, ya ce ku taho min da su. Ya ce abin da nake buƙata kenan kam, kowa ya taho da matarsa, ya taho da 'ya'yansa.
In ma da jikoki ya taho da su gaba ɗaya za su koma ƙarƙashinsa, su zo da su kam. Bai ɗauki wa kowa ba, ya ce ajma'in, bai ce wa atuni bi ahalikum ba, ya tsaya na ya ce a'a ajma'in, ga baki ɗayansu a taho da su. Allah ya saka. Shikenan wannan shine saƙon da ya faɗa musu. Su kuma da shikenan sun bar garin Misra, sun ɗauki riga ta annabuwa Yusuf alaihi salatu wassalam, sun baro garin. Tsakanin garinsu Misra da kuma tsakanin inda suke a wannan lokacin akwai tafiyar kwana 8 wanda take ɗaukar mutum daga nan ya ƙarasa wancan garin. Kun san tafiya tana canzawa zamani zamani. Yanzu tafiyoyin da muke ai za ku tarar da ɗan sauƙi daga nan zuwa Makka ma yanzu a cikin awa 4 da 'yan mintuna ɗan adam ya kai. A da daga nan in mutum ya tashi zuwa Makka ai sai ya shekara kafin ya dawo, sai ka ga an wajen shekara 2, 3, 4 ana jirawa ne da ya tafi aikin hajji yaushe zai dawo. Sai dai a dinga samun labarin su gurin fatake, su ce sun gan shi a gari kaza yana noma, sun gan shi a gari kaza, sun gan shi a gari kaza kaza, a dinga ba da labari har ya karaso. Amma duk da haka dattijanmu da suka shuɗe a baya sun je aikin hajji a cikin wannan wahala domin cika umarnin Allah, wa'azzin fin nasi bil hajji ya atuka min rijalan wa ala kulli zamirin mi ya ati min kulli fajjin amiq. An riga an yi kuwa, idan kuma aka yi kuwa al'ummar musulmi za su ansa daga ko'ina suke. To amma yanzu tafiyar ta taƙaita, wala Allah in yanzu ne sai ka tarar tafiyar bata wuce minti 30 ko kuma awa guda, sai ka ga an taso daga can an isa nan gurin. To yanzu sai riga sun tafi. Walamma fasalatil iru.
ولما فصلت الإير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatil iru, lokacin da wannan fataken suka bar, ina fata an fahimta, garin ina Misra, dan fatake ne wanda suka zo yin kasuwa, aka tattari za a koma gida, an baro garin Misra, sun rabu da garin Misra kenan, sun riga sun ballo daga garin, sun fito sun ɗauko hanyar zuwa Falasɗinu. Ƙala abuhu, babansu ya ce, domin a cikin wayannan fatake akwai su, akwai ‘yan uwa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sun taho suna ɗauke da rigarwa Annabi Yusuf alaihi salam daga can nisa. Shi kuma Allah sunansa Allah, Annabi Yaqubu annabin Allah ne. Ƙala abuhum, mahaifinsa yake cewa inni la'ajidu riha Yusuf, ya ce ina jin ƙanshin Yusuf, ina jin ƙanshin Yusuf. Laula an tufannidun, da ba dan kada ku ɗauka ban da wayo ba, da ba dan kada ku ɗauka wai ina da wata hauka ba, da ba don kada ku ɗauka na ruɗe ba, na san za ku iya mun wannan tunanin, amma ina jin ƙanshin Yusuf. Wannan rigar ce da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ina fata an fahimta, ya kwaɓe ya ce a kai wa mahaifinsa. Shi ne daga tafiyar kwana 8 sai mahaifin ya fara jin ƙanshin mai wannan rigar. To ba sai an faɗa maka ba ƙarfin rigar in aka sanya mata ita mai a fuskarsa, kai kuma rigar da zaka tuɓe daga nan za a fara jin ƙanshinta. Shi yasa kada ka zo ka damu kanka ka ce zaka tuɓe riga, ka zo ka ce zaka sa makaho mai a idanu ka kai shi asibiti. In Allah ya taimaka sai ka tara an yi masa aiki, in abin bai nisa ba sai ka ga idanu sun dawo ko ana gani dishi dishi. In kuma ta tafi to Allah Ubangiji ya kawo lafiya. Ya ce inni la ajidu riha Yusuf, ya ce wallahi ina jin ƙanshi ni inni ni kaga akwai taukidi anan. Ya ce la, ga kuma lamul qasam, ya ƙara tabbatar da maganar, ina jin riha Yusuf, wari Yusuf ina shi. Laula an tufannidun, wallahi da ba dan dai kada ku ɗauke ni akwai wani wauta, ko kuma ku ɗauka kamar akwai shiririta tare da ni, ko ku ɗauka kamar ban fahimta ba, ko ku ɗauka cikin ɓata nake, da ba da wannan ba da na faɗa muku ina jin warin Yusuf.
Abin da yake gudu ɗin kuma ya faru. Ƙalu sai suka ce,
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Kun ji su ko? Ya faɗa masa ya ce da ba don ku wannan tunanin ba da na faɗa muku gashi. Ƙalu suka ce tallahi, har rantsuwa suka yi. Su dai sun rantse da Allah. Waɗannan 'yan uwansa ne da ba su yi wannan tafiyar ba, wanda suke tare da me mahaifinsa a gida, suka ce tallahi sun rantse da Allah, innaka lallai kai mahaifinmu lafi kana cikin badalikal qadim, wannan batan taka tsohuwa da kullun kai dai kana damuwa da cewa Yusufu na raye, Yusufu da ya mutu, ai babu Yusufu, ai wannan abin da kake ta faɗa tuntuni ita ce dai matsalarka. Amma ina wani ƙanshin Yusufu kuma, ƙanshin Yusufu kuma, an gane tunaninsu kenan. Shi kuma annabin Allah ne, shi yasa ya ce da su wa a'lamu minallahi ne ma la ta'lamu. Iliminsa da ya sani daga wurin Allah su ba su da shi, shi ya san wani abu, su kuma me ba su san komai ba, ba su san komai ba. Domin idan ka zo gaban annabin Allah malam ka durƙusa kawai ka nemi ilimi, babu abin da ka sani. Su Allah ya zaɓe su akan ilimi da fahimta. To kuma suka ce da shi abdalina. Wasu suke ganin cewar ya za a yi 'ya'yansa su kira shi da suna cewar me batacce ne. Ba suna nufin ya ɓace akan alhuda ba, a'a, ba suna nufin ɓata akan huda ba. Ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi kanshi ya ambaci irin wannan kalmar ɓata a kansa. Lokacin da Fir'auna ya zo yake faɗin maganganu a kansa, alam rabbika fina walida wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirina. Qala ce fa'altu ha'idan wa ana minad dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi min hukma. Ƙarshe dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Fir'auna ya fito yake ce da shi, ba nan kana ƙaramin yaro ba makare ne ka, nan fa ka zo kana ƙaramin yaro makare ne ka, wala bisa fi na min umrika sinin, shekarun ka da yawa kai a cikin, kuma ka aikata abin da ka aikata. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, a wata ƙira'ar wa fa'alta fi'lataka allati fa'alta, ka aikata abin da ka aikata shine ka kashe mutum a cikin mu, mun sani. Ai kaga ya faɗa masa maganganu. Ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatani bani Isra'ila. Ce wata aya wannan kana ta mun gori ne kuma dan kamun wannan kuma sai ka rinka mun gori. Shi aikin alherin ayoyin shi shuru ake yi, kuma baka da fahimta. To ƙarshe ke cewa fa'altu ha'idan, na aikata wannan aikin ne wa ana min ad-dhalin, ina cikin rashin sani. Sai ya ambaci kalmar mai abdalal a kansa. Fa farartu minkum lamma khiftukum, sai na gudu daga wurinku saboda na ji tsoron ku. In dalili ya kama ana guduwa. Kuna ji? Ba wai kai namiji ba ne ka tsaya kyam a zo a kashe ka sai ka ce ka yi shahada. A'a, wata ba shahada ba dai shiriri ta ce. Inda damar guduwa sai ka me? Shi ka gudu. Idan kuma akwai nasara a tsayuwar sai ka me? Sai ka tsaya. Ka zama cikakken namiji. Domin namiji ba daga ƙwanji yake ba, a'a, akwai ƙwanji kuma akwai hankali. Idan baka haɗa ƙwanji da hankali ba, baka zama mai namiji ba. Kawai ka zama kana ji da ƙwanji, ka zama dolo kenan. Fau! A'a, inda damar guduwa kuma aka tabbatar tsayuwar ba riba sai a me? Sai a gudu. Kuma sai kaga an jima an ceci rai. Shi sa Annabi Yusuf, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ma da aka ce da shi innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka me laminan nasihina. Kaga can ƙarshe ya ce fa kharaja min hami khaifan yatarqab, fitai kuma yana ta dan dudduba, kuma yake gaya fara ce fa farartu minkum, guduwa nai, lamma khiftukum, yayin da na ji tsoron ku. Wannan dan adanci ne, dan adam ne kai, kana da tsoro.
Kuma tsoro kana buƙatar ta don rayuwarka. Kana in tsoron ya wuce gona da iri kuma sai ka zan wawa, sai rayuwarka kuma ta tafi. Shi yasa kana buƙatar sai ka yi mai haɗa su da tsoron da kuma mai gwarzantaka, sai an haɗu. Idan ka zama dolo matsoraci komai, to kuma faɗuwa za ka yi. Shine addu'a da manzala ke cewa inni a'udhu bika minal jubuni, ina neman tsaron ka daga me? Ragwantaka, ka zama rago dolo matsoraci. A ka roƙi Allah, Allah ya yi ma wannan. Ƙalu suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suka ce wallahi mun rantsi da Allah kana cikin wannan batattaka sananniya tsohuwar da muka sani. Suka ƙara faɗa. To kun fahimci ma'anar dalala nan? Suna nufin yana cikin wani irin yanayi na ɗimuwa wanda bai ma san me abin da yake aikata ba a ciki. Su wannan shi suke ƙoƙarin su faɗa, saboda rashin Annabi Yusuf da rashin Bilyaminu kuma da ya zo masa daga baya, akwai damuwa ta sa yakan iya ganin wasu abebaɗe ya ɗauka haka suke a nasa tunanin, shi kuma ya ce ya ji wani abu. To a yau da gobe sai Allah, ba su yarda ba, amma ita kuma gaskiya sai ta tabbata. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ga wannan tawaga ta dawo kuma da rigar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Falamma an ja albashir.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Ko sai wani lokacin sai kaga abu ya bayyana, an faɗa masu sun ƙi yadda, an karantar da su karatu sun kasa ganewa. To ga lokacin da karatu zai bayyana. Falamma an ja albashir, lokacin da wannan mai bishara ɗan saƙo kenan wanda aka aiko shi mai da rigar kuma yana cikin 'yan uwansu. Wasu suka ce a'a Yahuza ne, wasu suka ce wasu mutum ne daban, wallahu a'alam. Amma dai gashi an taho da riga Annabi Yusuf. Lokacin da wannan mai bisharan ya zo, alqahu ala wajhihi, sai ya jefa masa a fuskarsa. Fartar da basira, ganinsa ya dawo, idan ya buɗe, an warke. Ƙala ya ce da su, kun gani? Alam aqul lakum, shin ban faɗa muku ba? Inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun, na san wani abu daga wurin Allah wanda ba ku sani ba. Yanzu ku gane gwagwarmaya ne tsakanin annabin Allah fa da 'ya'yansa. Su fahimce shi abin ya me ya gagara. To balle kai ba annabi ba ne, 'ya'yanka ba 'ya'yan annabi ba ne, wai ka ce kana so da ka faɗa musu magana su me su fahimce ka. Ana iya ɗaukar lokaci, ana iya kaiwa wata gaba mai zurfi a rayuwa kafin ɗan adam ya iya mai fahimtar ka. Daga lokacin da yaro ya fara ɗagawa, kai uba har yanzu baka cika gamsuwa ba cewar ya ɗaga, kana masa kalla har yanzu wannan ƙaramin yaron ne, shi kuma gani yake yanzu matsayinsa ya kai ya yi tunani a karan kansa. Kana hango masa wasu abubuwa saboda abe faɗan da ka gani a baya a rayuwarka, shi kuma bai ga wannan abin da ka gani ba, yana duba kansa da kuma zamanin da yake ciki, yana maka gardama. Kai kuma uba wani lokacin sai a wuce gona da iri sai ka ce Allah ya tsine masa, to kuma sai ya zama tsinanne, sai ya ɗanɗana mana kuɗa mu da ba mu ji ba ba mu gani ba, ya ɗanɗana ma kuɗa kai da ka tsine masa, kuma ya cutar da kansa ya mutu ya shiga cikin wutar jahannama. Wace riba aka ci? A yi haƙuri. Fasabarun me jamil. Malamai a yi haƙuri. Abinda muka karanta a suran nan, sabarun me jamil. Malamai a yi haƙuri.
Falamma an ja al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ban faɗa muku ba, na san wani abu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ilimin da nake da shi daga wurin Allah wallahi ba ku da shi. Wallahi malam, ai yanzu ta bayyana, yanzu dai ta bayyana da Yusuf na rayu. Na gidan sun sani, waɗancan da suka tafi sun riga sun sani, sun taho jiki a mace amma kuma da samun ƙarfin gwiwa domin Annabi Yusuf ya yafe musu. Waɗannan suna gaban mahaifinsu, sun wahalar da shi shekara da shekaru. Kannan ta bayyana a fili cewar wato abin da duk suka ƙulla babu wanda ya samu nasara a ciki. Ita ce fassarar wata aya guda ɗaya, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Ita ta faru. Duk mutumin da ya yi makirci mummuna, wallahi iya makircin zai afka a kansa ne, ba akan wanda aka yi makircin ba. Zai iya shafarsa na wani ɗan mai lokaci don ya zan jarabawa gare shi, amma wallahi abin sai ya dawo ya shafe ka. Sun gama wahalhalun, sun gama tsiya, an gama tunanin, an gama komai, an gama ƙulle-ƙullen. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya bayyana, mahaifin ya fi su gaskiya. Yau gashi an waye gari su suke cewa suna neman gafara. Ƙalu suka ce ya abana, bismillah.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Ƙalu suka ce ya abana, ya babanmu. Kun ga wannan kira akwai mutuntawa, saboda jiki yayi ne, yayi sanyi, kuma sun fahimci irin uban da suke da shi. Ya yi haƙuri da su, ya karantar da su a bayyane, ya karantar da su a ɓoye, ya nuna musu rayuwa a tsawon lokaci da tarihi. Sun fahimci abu fahimta ta ilimi, kuma sun ga abu a yanan ƙarara. Suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafarar zunubanmu ya Allah. Baba, ka nema mana gafara, mun yi laifi. Kai kuma mahaifi dama mai kake buƙata? Shi ne ɗanka ya fahimta. Ɗa ba gaba ake da shi ba, so ake ne ya fahimta, domin ɓangare ne daga jikinka. Manzala ke ce alwaradu ƙurratal aini, ya ce ɗa da kuke kallo farin ciki ne shi, shi ɗa farin cikinsa ake yi. Yakan iya kaucewa, amma in aka yi haƙuri sai kaga an me an dawo da shi. Wallahi akwai ɗan da yana ɗaukar darasin karatun da kai masa ne bayan mutuwarka. Sai ka bar duniya sai ya ɗauki karatun, sai kaga ya fahimci komai, sai ya dawo ya zama mutumin da ba haka yake a baya ba. To shi sa daga lokacin da Allah Ubangiji ya hore maka ɗa, ka ci gaba da ƙoƙarin tarbiyyarsa. In bai fahimce ka ba, ka sa ran tayu ya fahimce ka bayan rasuwarka. Ƙalu suka ce ya abana istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafaran Ubangiji, ka nema mana gafaran Ubangiji na zunubanmu, Allah ya gafarta mana. Inna kunna khati'in, wallahi mu dai mun kasance masu kurakurai ne, mun yi laifi, mun yi zunubi, ba mu kyauta ba. Baba, a nema mana gafara. A nan za mu dakata a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji baban nasu ya karɓa ko bai karɓa ba. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin.
Tambayoyin shi guda uku ne. Na farko ya ce a wajen sujudu tilawa ana yin kabbara wajen tafiya da dawowa? Tambaya ta biyu, me ake karantawa a cikin sujadar? Sai tambaya ta uku, meye falalar sujadar, sannan me hukuncin yin ta a cikin sallah?
Duk kuma kake son haddace su lokaci guda. Da kai nake.
Na ga da yake
A to za ka rinka faɗa ne a hankali ɗaya bayan ɗaya, sai in ansa sai ka ce to ta biyu.
To ana kabbara wajen tafiya sujadar tilawa?
To ya danganta ga a ina ce ake yi. Idan sujjadar tilawa ya zama cewar ba a cikin sallah ake ba, to ba za a yi mata kabbara ba. Idan kai karatun Alƙur'ani ka zo sujudu tilawa ko za ka faɗi kai wa Allah ne sujjada ne.
To amma idan a cikin sallah ne, ita ana yin sujjada, ana yin kabbara fi kulli khafdin wa raf'in. Duk lokacin da aka lankwasa ko kuma aka ne ɗaga, ana yin kabbara. Kuma wannan takbirat ɗin shi yake nuna mutum an yi wani fi'ili. Musamman aka tafi sujjadar aka taɓa ƙasa, in za a ɗago ya za a yi mamu su gane kame ka ɗago, domin sallah tana iya zama jahariya kuma tana iya zama sirriya. To shi sa idan ya kasance sallar da ake yi wato da mutane ake yin ta, to za a yi kabbara wajen tafiya mai sujudu tilawa, kuma za a yi kabbara wajen ɗagowa don a nusar da mutane. Idan kuma ba sallah ba ce, mujarradin ana yin karatu ne ko kuma kana karatu, to baka buƙatar waɗannan takbira ɗin. Allah ya sa mu gane. Ta biyu.
Ta biyu, me ake karantawa a cikin sujadar?
Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa abin da zaka karanta in dai kai sujada shine abin da ake cikin sujada. Subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko subuhun quddusun min rabbul mala'ikati war ruh, ko kuma sauran addu'o'i da manzon Allah yake yi a cikin mai sujjadarsa. Wasu suka ce zaka ce sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Mutum zai karanta wannan. Amma dai min babil aula dai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ka karanta ta ta isan maka, domin ita ake a cikin sujada.
Sai ta ukun yake ce me falalar sujada, sannan kuma me hukuncin yin ta a sallah?
Falalar sujada shine umarni ne aka bi, domin an karanta aya ta sujada wani bai yi ba, kuma wannan sai ya sa aka yi fushi da shi a zamanin manzala sama a garin Makka. To da haka umarni ne na bi, amma ba akan wajabci ba ne. Hukuncin yin ta a cikin sallah shine sunna ce mai ƙarfi. Idan kai tayi, idan ba kai ba ma sallar tayi. Kana da zaɓin ka yi, kana kuma zaɓin mai ka ƙi. Amma idan mutum ya kyauta, idan bai ba shi ma ya kyauta. Allah mana jagoranci.
Sai tambaya ta biyu, mutum na biyu yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da Alaramma da alkhairi. Malam, Allah ya amsa ibadar mu baki ɗaya. Tambaya na shine, shin ana yin tahiya bayan sujudu sahawi?
Malam ya ce Allah ya saka min alheri da kuma aramma. Aramma ya kalle ni. Domin wannan shine farkon da aka masa addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah duk wanda zai yi addu'a gare ni, Allah ya sanya ni Alaramma na. Alaramma na abokina ne, ba wai na tsince shi ba ne a hanya. Abokina ne kud da kud, wanda muka jima da shi shekara ne da shekaru, kuma yana bi na bashin alheri wanda har yanzu ba rama masa ba. Ina fata an fahimta. Da haka abokina ne, shi yasa duk da kuke muna nan a tare, abokina ne. An gane? Da Allah rinka sa shi cikin addu'a. Dan ana yin wannan sai ya kalle ni. Irin yanzu aka samu ya gani, yanzu aka yi addu'a, amma da can duk wasa ake yi. An gane? To me tambayar ya ce?
Ana yin tahiya a sujudu sahawi, bayan sujudu sahawi.
Wato idan sujada sahawi ta kasance wato ainihin sujada ce ƙabaliya, ai dama sai kayi ne, sai kayi tahiya ka idar da ita kan nan sai ka yi sujada, ba za ka mata tahiya ba. Ita kuma ta biyu in sujada ce ne ba'adiya bayan ka sallame, ita ma ba wajibi ba ne kai mata mai tahiya ba. Da haka a ƙarshen ƙarshe dai sujadar rafkanuwa ba wajibi ba ne a yi mata mai tahiya ba. Kawai ka bar ta wannan tahiyar da kai a sallah ta isan ma, ita ba sai ka yi ba. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum, salam malam, Allah ya ƙara lafiya. Don Allah malam a yi jan hankali ga masu tsayawa a baya yayin sallah alhali sahu bai cika ba, sai ka ga mutane suna tsayawa daban-daban alhali sahu bai cika ba.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atimmu saffil awwal, ku cika sahun farko, summa alladhina yalunahum, sai kuma na baya, sai wancan, sai wancan. A ka'ida ta cika sahu ba a fara ɗaya sahun sai an cika mai na farko. In aka cika na farko sai a fara na biyu, ba a tafiya a na uku sai na biyun ya cika. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa idan mutum ya zo sallah zai tsaya haisu inta hadbihi saf, inda sahu ya me ya ƙare da shi. Wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya biya da aljanna.
Amin.
Malam, na kasance ina aiki a NNPC, akwai contractors da suke zuwa ko da suka zo Suna ba mu kuɗi bayan kuɗin da ake biyan mu. Malam, kuɗin ya haramta ko halal?
Ya haramta.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Me faru? Na ce ya haramta kuma na ga ya sani contractor ne suke ba shi kuɗi. Kuɗin na me? Na me? Yau ba in baya gurin ba za su ba shi ba. Kowa ya sani yayi. Kuma kai da kake karɓa kuɗin kai ma ka san me ka karɓa. In haka ne me yasa ba su ba mu ba? Me yasa kai za a ba? Kuma ba su baka kuɗi sai kana da wani amfanin da za ka iya musu me a wannan gurin. In ba za ka musu amfanin koyarwa su baka wannan kuɗin ba. Ka ga rashawa ta me? Ta shiga. Haram. Na.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya amshi ibadunmu amin. Malam, menene hukuncin yin IVF? A ɗauki sperm ɗin namiji a haɗa da na matarsa a saka mata 'yan biyu ko 'yan uku. Ba don wai akwai rashin lafiya ba, sai don kawai suna sha'awar su haifi yara da yawa lokaci ɗaya, matar ta huta da haihuwa da yawa.
To, ina kallon wannan magana ce ya kamata a nemi likitoci tukunna su mana bayanin yadda me abin yake, su mana bayani filla-filla, kada in je in shiga fagen da me ba nawa ba gaskiya. Wani abin ana iya faɗa ma ban ma san ya ake yi ba. Wani haram ya shiga bai shiga ba oho. Ban yi bincike sosai akan yadda ake abubuwan nan ba. Yaya hukuncin yake ya sauransu. Ku yi haƙuri a yi muna nan ko gobe ne muka samu wani likita sai mu ce ya zo nan gurin. In kuma akwai likita a nan gurin da Allah ko yau ko gobe da Allah ya zo ya mana bayani. Ya ce da Allah wai ya ake abin nan ma tukunna. Mu kuma sai mu rinƙa me sauraro, daga nan ne za mu fitar da wasu abubuwa a addininmu. Domin zan iya ce da ku eh, eh, amma ya kasance kuma akwai wani abu a lungu wanda ni ba ni da me ilimi a kansa. Sai in ba da fatawa kuma wani in ya ji fatawar ko zai fara yin aiki me da ita, ni kuma ka ga na cuce shi. Da haka gaskiya a yanzu ba ni da ilimi akan wannan.
Akwai wata tambayar da take kusan kamanceceniya da wannan, yake ce assalamu alaikum, Malam, Allah ya baka lafiya. Don Allah menene hukuncin tazarar haihuwa a addinin musulunci?
Tazarar haihuwa ai ana yi, ba tazarar haihuwa ba ana nufin tazarar haihuwa shine mace ta ɗan samu ɗan me wata gaba kafin ta me ta haihu don ta samu me lafiya. Wannan baya zama haramun in dai an yi ne domin lafiyar me matar. An gane ko kuma lafiyar yaron da aka haifa da za a haifa. Domin an fahimci cewar gashi ta haihu yau, don akwai wata in ta haihu yau ta gama yin jininta na haihuwa, wata jininta na haihuwa ma kwana 20. Next month ta yi haila, in kai sai ciki. Ga jariri, ga ciki, sai ka tarar ana ta samun me matsaloli, ga jininta bai gama zuwa ba, ga ƙarfinta bai dawo ba. To irin wannan saboda maslaha nata, kamar inda Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce saboda maslaha ta ita mace ko ta yaro ana iya sanya wani abu a farji domin a ɗan samu tazarar ta me ta haihuwa. Wannan babu laifi insha Allah. A yi don wannan dalilin Allah ya samu gane.
Sai wani ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, ina maka fatan alkhairi. Malam, ya halatta matan aure ta zo sallar ƙiyamun laili ko bai halatta ba?
Ya halatta. Ita mace gaba ɗaya in za ta zo masallaci ba a hana ta. Manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. In dai mace ta ce masallaci za ta zo sai ka bar ta. Amma in mijinta ya hana ta ta zauna a gida, zunubin na kan mijin. Kai kuma namiji an ce in ta nemi umarninka ka bar ta ta zo. Da haka in dai masallaci za ta zo baya halatta ka hana ta. Wannan shine addini gaskiya. Na.
To malam, ga wani nan shi ya yi ma alaramman addu'a shi ma, shi yasa na ɗauko tambayar. Ya ce assalamu alaikum, Allah ya tsoma malam da Alaramma a cikin Aljannatul Firdaus.
Amin. Kun ga Alaramma ya fara samu yanzu shi ma.
Ya ce tambaya na shine menene hukuncin saka wando ya wuce idon sawu?
Bai dace ba.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, menene hukuncin wanda ya samu saɓani da ɗan uwansa saboda yana zargin cewa Allah ya ba shi rufin asiri amma bai taimaka masa, bai taimakonsa, har ta kai ga baya yi masa magana dalilin haka?
To bai kamata a samu saɓani ba, amma shi ma ɗan uwan da Allah ya taimaka masa. Kun gane me nake nufi? Da ciwo mutum na kallo kai ɗan uwansa ne kuma kana da shi ka iya taimaka malami, babu daɗi ai. Shi ne karatun da muka rinƙa yi a baya wanda ma muka yi shi yanzu ɗin. Idan har kana da shi baka ba su, ai yana kawo wasu abubuwa. Wato su suna kallon kana kusa da su ne, kuma suna kallon sun isa da kai, kuma a ce ba abin da ake samu a jikinka. An gane me nake nufi? Ga dukiya ba abin da za a samu, kai ba komai, kai ma ka jawo bala'i, za su dinga fushi da kai ne. An gane? Su daina ma magana, su dinga zage-zage, ko ka yi musu ɗin ba za a zage ka, amma gara me kai ɗin, kai iya abin da za ka yi. Wannan umarnin da aka baka shine waɗanda ake so ka kyautatawa. Akwai waɗannan ma'abota mai kusanci, ‘yan uwanka. Manzon Allah ya ce a taimaka musu, Ƙur'ani ya ce a taimaka musu. Kai kuma kana da dukiya kaki. An gane? Kai kuma mai dukiya, na san mafiya akasari kana bayarwa ba su da godiya wasu. Wani lokacin ka tara an yi ɗin, ana yi ɗin, ana yi ɗin, amma sun ƙi gamsuwa. An gane? Akwai wani abokina ya yi haƙuri domin zan faɗi magana, ban faɗi sunansa ba, amma ya san me ya faru. Muna magana da shi, ya ce yakan ɗan taimaka wa ɗan uwansa. Ran nan sai ɗan uwan ya ce ya je ya kai ƙararsa, ya ce ya ba shi miliyan 40. Ya ce shi dai bai taɓa ganin miliyan 40 ba shi kanshi. To za ka zo ka tarar, abin da nake faɗa shi ne, za ka tarar wasu yadda suke kallon ka sun ɗauka kana da su mai da yawa, ba su san cewar kuma kai ma mai ƙuƙutawa kake ba. Mutane duk ba sani ba. Wani lokacin wani ya fi ku zuciyar bayarwa ne, sai kuma kuka ɗauka irinsa ne ku, kamar shi ɗin irin ku ne, tunda in ku kuke da irin dukiyarsa ba za ku bayar ba. Shi kuma na da zuciyar bayarwa, sai ku ɗauka yana da shi ne. To kuma sai a dinga neman da yawa a wurinsa. Wani yana da 10,000, in ana buƙatar abu a dangi sai ya cire 8,000. Ko kuma daga lokacin da ya cire 8,000 sai ku ɗauka yana da 800,000. Kuma shi abin da ya rage masa 2,000, da ya cire 8,000 ɗin sai wani ya kewaya sai ya ce to abin da nake buƙata da Allah yaya, Allah ina so ka bani 50,000. Shi kuma saura 2,000. To idan ya hana ka, kai kuma sai ka ji ranka mai, sai ka fara gaya mutane. To da haka abubuwan suna da faɗi. To amma da Allah kada ka riƙe ɗan uwanka da gaba wai dan bai taimaka maka ba. Akwai waɗannan abubuwan duk za ta iya yiwuwa. An gane? Kai kuma da kake da shi da Allah ka taimaka musu, ko kuma ku tausaya masa dan ba ku san irin abin da yake ciki ba. Allah mana jagoranci.
Wani ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya musulunta a ƙarshen watan Ramadan? Shin zai rama azumin ne ko an yafe masa?
Ko azumin ma bai ba bai laifi ba. Ya musulunta ƙarshen watan Ramadana ko cikin watan Ramadana sai ya musulunta, sai ya ce shi gaskiya ba zai iya mai azumi ba, sai mu ce da kai ka bar azumin ka. Domin idan mutum ya musulunta rarrashin ne zuciyarsa ake, ba za mu ɗora masa ne ayyukan da mu muka jima muna yin sa ba. Lokacin da manzon Allah ya aika Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal garin Yaman, ya ce ku fara kiransu zuwa ga kalimatu la ilaha illallah. Idan suka yi biyayya to sai ku ce akwai sallah. Kenan ita kanta sallah tana zuwa ne bayan an fahimci me imani tsakani da Allah. Mutum ya musulunta a cikin wannan zafin, ka ce ai lalle lalle sai ya azumi. In ya ce ba zai baka, ce to shi kenan riƙe azumin ka ba matsala. Ai dama kai ba dole ba ne. An gane me nake nufi? Har ya kai lokacin da zai fahimci me muhimmancin azumi. In ya fahimci muhimmancin azumi ya fara yi, duk azumin da bai yi a baya ba abin shi komai. Domin shi hadisi ahadin me bil kufur ne, bai jima da barin kafirci ba. To kuma ana lallabansa. Waɗannan su muke kira mu'allafatin qulubuhum, su ne ake rarrashin me zuciyarsu. Duk kuɗinsa in aka fitar da zakka ana bashi, saboda bai jima da musulunta ba, sai a rinka don a yi mai encouraging ɗinsa ya dawo ya fahimci addini. Allah ya sa mu gane.
Wannan tambayar shin ga dai shi nan yana tambaya ne bambanci, wai akwai bambanci ne tsakanin yin sallan tahajjud a masallacin da ake khamsu salawat da kuma sallar juma'a?
Duk ɗaya ne.
Yin tahajjud a masallacin sallar Juma'a da wanda ake kamsa salawa da wanda duk ɗaya ne.
Tambayar ƙarshe yake ce a sallan tarawihi ana sujadar ƙabli ko ba'adi?
Za a iya yi idan ta kama, sallah sunanta sallah.
Su ne tambayoyin ke.
To subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ya saka da alheri. Akwai wani bawan Allah ya biya kuɗin da za a yi wannan clouding din. Da haka har an tura kuɗi an siyo, za a fara ba goben da muna fatan za a fara aiki. Za a yi clouding. Kuma muna kuma da matsala kuma babba. Ku yi haƙuri kada a fita. Amma ina kira ga wanda masu ƙoƙarin na su ɗan huta da Allah a bari ko wasu sa shigo. Don Allah, don na fara jin kunya. Kebul ɗinmu ta waje, ɗazu injiniya uba ya kira ni ya ce ya ƙone, yana ta wuta. In akwai wanda suke cikin nan wurin dala su zo mu gani ko daga koya da abin yake. Haka ne malam? Ya ƙone kebul ɗinmu da ya jawo wuta ne masallaci, da haka akwai wuta, amma kebul ɗin wala ya kama da wuta. Duk dai jarabawa ce. A gani ko za mu yi shuru mu ji kunyar faɗa muku, ko kuma za mu faɗa muku wanda zai yi don Allah ne ya yi. Mu dai mun faɗa. Abin da ya kawo ta daga kan transformer kuma kabul ne manya ya shigo nan ya ƙone, ya kama da wuta. Ba wanda ya sa masa wuta, daga Allah ne ko kuma daga gare mu muka yi connection ɗin banza, ban sani ba. Za mu ci gaba da zama ba wuta har sai lokacin da muka gyara. Ban sani ko injiniya uba na nan ba. Allah ya sa na? To wai ya kira NEPA sun yanke ma saboda kada abin ya affect ɗinmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.